Zan fita zanga-zanga domin na ƙwato 'yancin karuwai da 'yan shaye-shaye, in ji Murja. Haƙiƙa wannan shi ake kira kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sai kura, sannan kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta bayyana matsayinta akan al'amarin zanga-zanga, inda ta ce ita dai za ta yi wannan zanga-zanga ne ba don komai ba sai don ta ƙwato 'yancin karuwai da 'yan shaye-shaye. Murja dai dama tun ma kafin wannan ta sha faɗa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba cewa ita ce shugabar karuwai, wanda a ƙarshe sakamakon ta ga jihar Kano ta yi mata zafi, an ƙi a barta ta sake ta rayuwarta yadda take so. Hakan ya sa ta tattara kayanta da komatsanta ta koma jihar Legas da zama. Kasancewar Legas guri ne wanda duk abin da za ka yi ba wanda zai takura ma, musamman idan za ka yi abin da ya shafi rayuwarka kaɗai baka kula rayuwar kowa ba, wanda har yanzu kuma tana can a Legas ɗin tana ci gaba da al'amuranta. To yau da Murja ta ƙara tabbatar da kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninta da karuwanci da kuma shaye-shaye, inda take cewa kuɗin siyan kayan shaye-shaye ya yi yawa, ya kamata a rage. Wannan zai sa ta fito zanga-zanga domin a rage kuɗin siyan kayan shaye-shaye. Sannan kuma za ta yi zanga-zanga saboda kuɗin da ake biyan karuwai bayan an yi iskanci da su ya yi kaɗan, shi ma ya kamata a ƙara. Waɗannan su ne dalilanta guda biyu da za su sa ta fito zanga-zanga.
Ni magana ta akan zanga-zanga ba akan komai zan yi magana akan zanga-zanga ba. Ina kira wa makakku kwalallu yan uwana, sannan da yan titirot, yan kwaltarot, duk ina kira akan mu za mu fito zanga-zanga. Mu akan haka za mu yi zanga-zanga. Maganar Allah, kayan ƙari yayi tsada. Kayan ƙari yayi tsada. Da harkar nan 15 muke siyan ta 25, amma wallahi yanzu ta kai wajen 6,000. Muna cikin wani yanayi, maganar Allah kenan, ba ɓoye ɓoye. Sannan komai ya tashi yayi tsada, amma yan titirot ba a ƙara musu farashi ba. Da idan ana ɗaukan harkar nan gudu ibinin ana ba da naira dubu kaza, yanzu dubu kaza, abu duk ya lalace ya ta gayyare. Kuma yanzu a duba mana, za mu ƙara kuɗin mai a mota, mu zuba mai a mota full tanki, a kai can a kai can, ai tashin hankali ne. Dan Allah akan haka za a duba mana. Yan kwalta mu, yan kwalta mu, duk wanda ya gani na fito yan kwalta ku biyo bayana. Ni yan kwalta da makakku kwalallu yan uwana, mu akan haka muke za mu yi zanga zanga akan a duba mana akan kayan caji. Wallahi kayan ƙari yayi tsada, muna shiga. Shi yasa yanzu duk rigingimun nan ba kwa gani ana da mu saboda caji baya zuwa viral. Ana son cake wannan wani lokaci, amma babu dama saboda kayan ƙari yayi tsada. Gashi an rage farashin mata, farashi ya sauka ya ragargaje. Wallahi yan kwalta karuwai farashi ya ragargaje ya kasa da yawa. To a matsayina na wakiliya dole in sanar a san yadda za a yi da mun ta muka haushi kanka. Ni dai akan abin da muke so mu zanga zanga kenan. Duk wani ɗaya ƙungiya ta da wani dan ƙungiya ta, dan ƙungiyar caji da dan ƙungiyar titurar da yan kwanan gida guri ibinin full time kaza kaza kaza, duk ku za ku fito, ku fito mu ma mu nemi yancin mu, a ƙara mana kuɗi, kayan ƙari a rage su. Fine.